Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko muna maraba da babanmu dattijo, shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, Ustaz Musa Abdullahi Usman, muna masa barka da zuwa, kuma Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Bayan haka, muna cikin farin ciki da kasancewa tare da ubanmu kuma kaka a wannan aiki namu na media da aikin agaji, daraktan jihar Adamawa, Ustaz Alhaji Umar Yaro, bisa jajircewa da yake yi. Domin wannan dattijo, dattijo ne da ya ba da gudunmawa sosai a aikin addinin Musulunci. Ba zan taɓa mantawa ba da wani magana na daraktan Abuja da yake yi, yake cewa wannan dattijo shi ya fara ɗaukan su aikin agaji, kuma ga shi har yanzu ana bugawa da shi. To muna ƙara masa addu'a, Allah ya ƙara masa rayuwa albarka. Bayan haka, a gurguje, ni shugaban kwamitin social media na ƙasa, Ustaz Rabiu Musa, da mataimakansa sun wakilci mu wannan gari domin mu wakilce su a wannan ɗaurin aure da aka yi na Abubakar Sadiq Mustapha Adam, wanda jiya aka gabatar tare da walima da muka yi. Muna addu'a Allah sa ƙara wa wannan aure albarka, ya ba su zaman lafiya gabaki ɗaya. Ba za mu manta da bayin Allah da muka fara wannan aiki da su ba, suka riga mu gidan gaskiya, suka koma ga Allah. Allah ji kansu, Allah ya gafarta musu, irin su Muhammad Jawo Baba Idi, irin su Salmanu Kosi, irin su Nasiru Mai Yamaha, irin su Alhaji Babangida Kumo, da irin su Muhammad Hamza Gaidam, irin su Jibrin Isa Kori da Al'amin Bashir Rishi, wannan wanda duka matasa ne da suka ba mu gudunmawa a cikin wannan aiki na social media. Muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Sannan bayan haka muna addu'a a mutanen garin Zuru Emirate, including Sakaba Local Government da Kowa Saru, wanda masifa kwanan nan ya kunno musu, wanda cikin a wannan emirate ɗin, cikin garurukan da ba a shiga ba, bai wuce garin Riba da Dirin Daji da Zuru ba. Majority ƙauyukansu yanzu haka yana hannun 'yan ta'adda. Muna musu roƙon Allah, Allah ya yaye musu wannan masifa da suke ciki. Don ko a jiya da muke magana da Injiniya Bashir Ɗan Baiwa, abun yadda yake bani labari, abun ya yi muni da gaske. Muna roƙon Allah da musu da zaman lafiya dawwamamme. Bayan haka, maganar da zan yi a taƙaice shine magana a kan social media da muke yi. Muna yaɗa alkhairi, amma ya kamata a dukkan abin da za mu yi mu san akwai hukunce-hukunce a kansa. Domin a social media da muke yawo da shi akwai express news. Express news shine abin da za ka samu akan hanya ba tare da ka tabbatar da sahihancinsa ba, kai ma ka ɗauka ka tura, wanda hakan yakan iya zama defamation of character a wani, wanda zai yi illa a wani, kuma yana da punishment under a rule of law. According to section 36 sub 1 of the 99 Constitution, ya yi magana akan right of fair hearing, wanda a ƙasansa ya yi magana akan freedom of thought da freedom of religion or consensus, sannan akwai freedom of expression. Duka wannan shi kuma section 39 sub 1 duka ya yi magana da shi. Akwai kuma freedom of personal liberty, shi kuma section 35 sub 1, duka sun yi magana a kan wayannan abubuwa, wanda ya kamata dukkan ɗan media ya kula. A under defamation of character akwai abin da ake kira case, wato labarai na ƙarya da mutane suke yaɗawa, wanda a ciki akwai innuendo, akwai libel, akwai slander. Duka wannan wanda ya ɗan yi karatun law ko kuma yake sauraron dokoki na abubuwan da ya shafi yaɗa labarai, ya kamata ya san waɗannan, domin duka abu ne da yake janyowa ka ji an ce ai wane ya yi magana a social media an ɗaure shi, sai a ce zalunci ne. Alhalin ba zalunci ba ne, ka taka doka ne. Domin ba zai yiwu mutum Zo ka kalle shi yana aikata abu, baka sanya wannan abun yake ba, kai ka zo ka ɗauki magana ka yaɗa, wanda alhali wannan maganar zai iya zama ya sosa masa rai har ya ɗauki ƙaranka ya kai ka wani waje. Ya kamata mu gyara wannan abu. A ƙarƙashin wannan zan mana example, kamar a ce ai wane ɗan jami'a ne ko kuma wane ɗan subaba ne. Ɗan jami'a, waɗansu da suke cewa ɗan jami'a suna kiran duk wanda zai je ya yi shaye-shaye, za a ce ai ya tafi jami'a, an jima in ya dawo zai dame mu. Kaga wannan mene habaici ne, yana underling wannan. To ka kalli idan kuka yi kai wannan abu, ka riga ka yi talin da image nashi a idon mutane, ko da suna kallon sa a matsayin mutumin kirki. Domin idan mutum ya je wannan wajen baka san me zai yi ba, kai magana a kansa, kaga wannan laifi ne. Sannan kamanta da mutum a ce ai wani wakili ne a gidan magajiya. Gidan magajiya ba waje ne mai kyau ba, wanda idan mutum ya je baka san me ya aikata ba, amma in ka faɗa ya je din ya zama masa documentary a rayuwarsa, kuma mutane za su na mar kallon shi mutumin banza ne. To duka wannan yana da matsala a harkar mu na social media. Ya kamata mu san me muke rubutawa kafin mu sanar da duniya abin da take ciki. Daga ƙarshe, dangane da maganganu da mutane suke yi, ya kamata kafin mu yi raddi muna tambayan malamanmu. Bai kamata mutum idan ya yi magana a social media kai ka ɗauki zage-zage ka ce za ka masa raddi ba. Idan aka yi magana a nan jihar Adamawa, ya kamata mu tambayi shin malam ga wane ya yi posting akan kaza, me ya kamata mu masa, menene matsayin ƙungiya akan kaza da wane ya faɗa? Amma bai kamata kai ka ɗauki fejinka ka mai da shi feji na wajen yin raddi ko cin mutunci a wani ba. Saboda haka muna kira ga dukkan wani ɗan social media, ba a jihar Adamawa ba, a ƙasa baki ɗaya, da ya guji dukkan irin abin da zai janyo wa ƙungiya suka daga wajen mutanen da ba mu ba. Bayan haka, maganar mai da fejin ka wajen siyasa, ba mu hana kowa ya siyasa ba, amma idan za ka yi siyasa, ka yi siyasa mai ma'ana, kuma ka yi siyasa da wanda ƙungiya take tare da shi. Matsayar ƙungiya a nan shine za mu zaɓi wane, to kai ma ka bi wane akan wane za ka zaɓa, ba wai ka je ka ɗauko naka ba. Domin idan ka ɗauko naka za ka janyo suka a wannan ƙungiyar da gwamnatin da take tare da ita. Saboda haka idan za ka yi posting na siyasa, in ra'ayinka ya bambanta da ƙungiya, ya kamata ka nemi wani fejin ka daban, ba wanda kake mana aiki na addini da shi ba. Magana na ƙarshe shine muna kira ga dukkan ɗan kwamitin social media ya tanadi kayan aiki kuma ya aiki domin Allah, domin muna tunkarar azumin watan Ramadan, muna so mu samu update daga ko'ina a faɗin ƙasar nan dangane da ayyukan da yake tafiya a kowane local government a ƙasa baki ɗaya. Daga ƙarshe muna godiya ga mutanen Adamawa baki ɗaya dangane da shimfiɗan fuska da ta tabarma da aka mana. Muna roƙon Allah ya ba da lada, ya ƙara wa rayuwa albarka. Wannan aure da aka yi, Allah zama da su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari ta'aliki daga bakin.